Barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu na mako-mako wanda muke karatu cikin littafin Irshadus Sari, wanda muke karatu cikin littafin Riyadus Salihin ko? Yawwa, cikin littafin Riyadus Salihin, littafin babban malami Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaihi, tare da bin sharhinsa Bahjatun Nazirin Sharhu Riyadus Salihin na al-Ustaz Dr. Abu Usama Salim ibn Idin al-Hilali rahmatullahi alaihi. A wannan darasi shine darasinmu na 283 ko? 283. A yau muna 16 ga watan Zulqa'ida, wato watan 11, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na 1445, wadda hakan yayi daidai da 24 ga watan 5, miladiya yana 2024. Za mu tashi kuma a hadisi na 983, haka ne? Hadisi na 983. Qala al-musannif rahimahullah, mai littafi Allah ya masa rahama yake cewa wa an Ibn Umar radiyallahu anhu, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza safara fa aqbala al-laylu qala ya ardu rabbi wa rabbuki Allah a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki wa sharri ma khuliqa fiki wa sharri ma yadubbu alayki a'udhu billahi min sharri asadin wa aswadin wa min sharri al-hayyati wal aqrabi wa min sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Rawahu Abu Dawud. Haka ne? Yace wal aswadu ash-shakhsu. Qala al-Khattabi wa sakinul balad humul jinnu alladhina hum sukkanal ardi. Haka ne? Ko ba wannan bayanin anaku? Akwai ko? Jamil. Alladhina hum sukkanul ardi. Qala wal baladu min al ard ma kana ma'awal hayawani wa in lam yakun fihi bina'un wa manazilu. Qala wa yahtamilu anna al murada bil walidi iblisu wa ma walada ash-shayatin. Intaha. Ibn Umar Allah ta'ala ya ƙara masa yadda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza safara, idan yayi tafiya, fa aqbala al-lailu, sai zamana dare kuma ya kawo jiki, yayi tafiya kan ya dawo gida dare ya masa a hanya. Eh? Qala, sai ya ce, ya ardu, ya ke ƙasa, wanda ake tafiya a cikinta kenan. Ana cikin tafiya duhu yayi, dare yayi, musamman tafiya ko a mota ko a abin hawa ko ma wani iri ne, dare yayi, eh? Ko a ƙafa, ko ka fito tafiya daga Lagos, eh? Ka iso cikin dare, ko a cikin dare mota ta tsaya ko da sauransu irin wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya ardu, ya ke ƙasa, rabbi wa rabbukillah, ubangijina da kuma ubangijinki shine wa? Allah, shine Allah. Rabbi wa rabbukillah, ubangijina da kuma ubangijinki shine Allah. A'udhu billahi min sharriki, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrinki. A'udhu billahi min sharriki, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrinki, wa sharri ma fiki, da kuma sharrin abin da yake cikinki, ko ma meye ne a cikinki mai sharri, Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ni daga wannan sharri. Wa sharri ma khuliqa fiki, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrin abin da an ka halitta a cikinki. Wa sharri ma yadubbu alaiki, ina roƙon Allah ya tsare ni sharrin duk abin da yake tafiya a kanki. Jama'a muna fahimta? A'udhu billahi min sharri asadin wa aswadin, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrin zaki da ɗan adam, domin ɗan adam ma bala'i ne, ko ba haka ba ne? Sharrin ɗan adam da sharrin zaki, sharrin ɗan adam da sharrin kura. Wa min sharril hayyati wal aqrabi, Allah ya tsare ni daga sharrin macijiya da kunama. Wa min sharri sakinil baladi, ya tsare ni daga sharrin duk mazauna gari. Me ma'anar mazauna gari? Su ne aljanu waɗanda suke zaune a gurin. Eh? Ya sake cewa wa min sharri wa min walidin wa ma walad, haka ne? Da sharrin walidin wa ma walad, ma'ana da sharrin iblisa da kuma sharrin shaidanu gaba ɗaya. Shine mahaifi da abin da ya haifa, ma'ana iblis da shaidanu. Jama'a muna ganewa? Kaga wannan ka nemi tsari gaba ɗaya daga dukkan wani abu mai cutarwa, kama daga namomin daji masu cutarwa zuwa ƙwari masu cutarwa, har wanda zai shiga idonka mai cutarwa, zuwa kunami, zuwa macizai, zuwa ɗan adam, kidnappers ne, ‘yan fashi a hanya, kowa ma an dunkula a cikin wannan addu'an, an nemi tsari daga sharrinsa. Amma muna gane ina ma'anan al'aswadu? Shine ash-shakhs, ko sharrin mutum, kamar yadda Imam al-Khattabi ya ce wa sakinil baladi humul jinnu alladhina hum sukkanal ard. In an ce sakinil balad ana nufin aljanu waɗanda su ne wanda suke zaune a wannan al'ard, a wannan ƙasa ɗin. Yake cewa wal baladu min al ardi shine ma sakana ma kana ma'awal hayawan. In an ce balad a ƙasa, a gari, a ƙasa kawai, in an ce balad ana nufin abin da matattaran dabbobi, wa in lam yakun fihi bina'un wa manazil, ko da kuwa babu gini, babu masaukaiya, in dai a ƙasa ne aka kira wuri balad, ana nufin matattaran dabbobi. Qala Imam al-Khattabi ya faɗa cikin Ma'alimus Sunan yake cewa wa yatamilu anna al-murad bil walidi, abin da ake nufi da walid nan zai iya ɗaukan iblis, wato ma'ana iblis, wa ma walad shine ash-shayatin. A taƙaice dai kamar yadda muka faɗa, addu'a ta kammale komi. Amma muna tare? Abinda kaɗai ya rage shine wannan hadisi akwai tattaunawa akan ingancinsa, wurin cewa ya inganta ko bai inganta ba ta ɓangaren isnadi. Eh, amma ta ɓangaren ma'ana kan ai addu'a ne da neman tsari, kuma addu'a da neman tsari laifi ne? Kaga ba laifi ba ne. Kuma duk wanda aka ambata ɗin ai dama suna da sharri ɗin. Kunama na da sharri, maciji na da sharri, ɗan adam na da sharri, zaki na da sharri, aljani na da sharri. To duk ka haɗa ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinsu, kuma Allah ne dama ake neman tsari daga me? Daga sharri. Ta ɓangaren isnadi, Malai ce wannan isnadinsa da ifi ne. Jama'a muna ganewa? Hadisin kuma ga sunan kamar haka. Imamu Abu Dauda ya kawo hadisin da rakamin hadisi na 20,603. Imamun Nisa'i ya kawo a cikin Amalin Laili wa Amal Yawmi wa Laila da rakamin hadisi na 563. Imamu Ahmad juz'i na 2 shafi na 132 a cikin Musnad ɗinsa na Imamu Ahmad. Imamu Hakim a cikin Mustadrak juz'i na 2 shafi na 100. Imamul Bagawi a cikin Sharhu Sunna juz'i na 5 shafi na 146 da kuma shafi na 147. Ibnu Khuzaima 2572. Imamul Mizzi a cikin Tahzibul Kamal juz'i na 9 shafi na 200 332. Dukansu sun kawo wannan hadisi ta hanyar Safwan. Shi Safwan yana cewa Haddasani Shuraihu ibn Ubayd. Kaji rawi guda ɗaya kenan, Shuraihu ɗan Ubaidu ne ya gaya wa Safwan. Sai shi Shuraihu ya ce ya karɓi wannan ilimi ne ko wannan hadisi ne daga Zubairu ibn al-Walid. Sannan shi Zubairu ibn Walid kuma daga Abdullahi Ibn Umar, shi ne sahabi kenan ko, wanda shi Abdullahi ɗan Umar shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Abdullahi dan Umar ne yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza safara aqbala wa aqbala al-lailu qala. Ka gani? To yanzu wayannan mutane guda uku, na ɗaya akwai Shuraih ibn Abdullah ibn Ubaid, akwai Zubair ibn al-Walid. To wannan isnadi sai Imamul Hakim ya ce sahihul isnad, isnadin sahihi ne. Imamu Zahabi sai ya zamo yana tare da shi wurin cewa isnadin sahihi ne. Imamun Nasa'i kuma sai ce ku tsaya ku ji, Zubair ibn al-Walid Shami ni ma a arifu lahu ghayra hazal hadis, ban san yana da wani hadisi ba ko da ƙwaya ɗaya in ban da wannan hadisi. Jama'a muna tare? Shi Ustazu Dr. Abu Usama Salim ibn Idin al-Hilali ya ce wannan hadisin fa tafarrada anhu Shuraihu ibn Ubayd, ya ce Shuraihu ibn Ubayd shi kadai ne aka ji wannan isnadin a wajensa, kuma shi din majhulun, rawi ne majhul. In an ce rawi majhul me ake nufi? Yawwa, me rawi majhul? Malam Zubairu, me ma'anar rawi majhul? To malam ya ce wanda ba san shi ba. Good. Jahala ya kasu kashi nawa? Kashi biyu. Na ɗaya akwai jahalatu, na biyu akwai jahalatu halin ko? Cewa jahala ɗin ya kasu kashi biyu, akwai jahalatu ainin, akwai jahalatu halin. In ba san shi ba, akwai wanda ɗungurungun ɗin shi kansa ne ba a sani ba. Ka ce mana ka ji daga Safwan ya ce ya karɓo daga Shuraih ibn Ubayd, sai malamai suka ce Shuraih ibn Ubayd majhul ne, ba a san shi ba. Shin ana nufin shi kansa ne ba a san wani mutum ana kiran Shuraih ibn Ubayd ba? Shi ne jahalatu ainin. Akwai kuma jahalatu halin, an san shi a matsayin shi na mutum gashi nan, amma ba a san halinsa ba, ba a iya sanin cewa yana daga cikin mutanen da za a iya karɓan hadisin Annabi a yi ibada da shi a wajensu ko baya ciki, babu wani waɗanda suka gudanar da bincike a kansa. Wannan ana kiran shi jahalatu halin. Kowanne ya faru da mutum akwai hukuncin da ake bayarwa akan hadisinsa. Idan jahalatu ainin ne, hadisinsa la yamna'uhu madha ash-shawahid wat-tawabi. Ko da an masa mutaba'a, mutaba'ar ta da'ifi ba ta iya amfanarwa. Imma idan jahalatu ainin ne aka samo wani hadisi wanda shi ma dai ba shi da ƙarfi sosai, amma ya masa mutaba'a, to zai sa a mai da shi hadisi hasan li ghairihi. Jama'a muna ganewa? To wannan hadisi, wannan rawi din, rawin majhul kama yazhar min tarjamatihi, ya ce kamar yadda yake bayyana a tarjaman sa inji Usama ibn Idin al-Hilali, rawi ne majhul. Har ma yake cewa abun mamaki, na ji mamakin da na ga Imamu Hakim ya hassa hadisin, hal Imamu Zahabi ya masa wafaka, har Imamu Hafiz Ibn Kasir ya hassana hadisin. To mu sai a ce dai a nan a taƙaice mun gane cewa akwai bijiman malamai kamar irin su Hakim, kamar su Imamu Zahabi, dukansu sun inganta, kamar irin su wato ma'ana Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya hassana shi, amma Sa'id ibn Idin al-Hilali ya da'afa hadisin saboda jahala, kamar yadda ya bayyana a cikin kutubut tarajum. Jama'a mun ji takaddaman malamai akan wannan. Yanzu saura waye mai gaskiya? Ni ban sani ba. Ina ba na gane. Yawwa, mahallu mara dirasa kenan, sai a je a daɗa ƙarin bincike a gano wane ne mai gaskiya a tsakaninsu. Sanin mai gaskiya ko wanda ya fi kusa da gaskiya shine zai ba mu matsayin hukuncin hadisin, ko mu kira shi hadisi hasan ko mu kira shi hadisi da'if. Amma dai mai littafin da muke karantawa ya ce shi matsayinsa shine hadisi da'ifi.
Har ma da ya zo kan to me hadisin ke karantarwa, ya ce ba ruwan shi, baya kayantar da komi, tunda da ifi ne la yutajju bihi, ba za a kafa hujja da shi ba. Dama wannan ka'idan kenan kuma. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma wannan shine hadisin ƙarshen babi ko? Yace babun, to ga wani babi, istihbabu ta'jilil musafiri ar-ruju'a ila ahlihi idza qada hajatahu, cewa mustahabi ne mutum yayi ƙoƙarin gaggauta komawa ya zuwa iyalansa. Yayi tafiya, ya gama abin da zai yi a inda yayi tafiyar, to mustahabi ne yayi gaggawan komawa ila ahlihi, ya zuwa ga mutanensa, iyalansa, gidansa, iza qada hajatahu, idan ya gama abin da ya kawo shi, ya gama biyan bukatansa, ma'ana duk abin da ya kawo shi garin mutane ya gama, to zai zauna yin me? Eh? A ƙarƙashin wannan sai mala ya kawo hadisin Abu Huraira, yana cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala as-safaru qita'atun min al-azab. Yace as-safar, tafiya, qit'atun min al-azab, wani yanki ne na azaba. Yamna'u ahadakum, yamna'u ahadakum, safar ɗin yana hana ɗayanku ɗa'amahu wa sharabahu wa naumahu, yana hana ɗayanku abincinsa da abin shansa da baccinsa, ma'ana jin daɗin abincinsa ko jin daɗin abin shansa ko jin daɗin baccinsa. Idan kai tafiya, ba lallai ne ka samu irin abincin da kake so ba, ba lallai ne ka samu irin abin shan da kake so ba, ba lallai ne ka kwana a inda kake so ba. Idan a wannan zamanin ne kuma kace za ka samu abin da kake so na abinci ko abin sha ko a wurin kwana, to aljihunka ya gaya maka. Alaisa kazalika? Sai ce fa'iza qada ahadukum nahamatahu, kenan idan mutum ya biya buƙatansa, abin da zai kai shi garin mutane ya je ya gama, min safari, a wannan tafiya nasa, falyu'ajjil ila ahli, ya gaggauta ya koma zuwa ga iyalansa, ya gaggauta ya koma gida. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ina ma'anan nahamatahu? Shine maqsudahu, ya gama yin abin da ya fito da shi. Jama'a muna tare? Wannan hadisi kamar yadda aka ji, Imam al-Bukhari ya ruwaice shi kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari juz'i na 262. Imam Muslim ya ruwaice wannan hadisi da rakamin hadisi na 1927. Sannan a wannan hadisi ya gwada abubuwa kamar haka. Na ɗaya, karahatu taghribi alal ahal min gairi haja, cewa makaruhi ne mutum ya tafi wani wuri ya bar iyalansa in ba akwai buƙata ba. Kana da 'ya'yanka da iyalanka, kai ne mai tsayuwa akan tarbiyyansu da kulawa da su da cinsu da shansu da ya suka kwana ya suka tashi. Haka kawai kada wani ziriɗiɗi ya ta ba wani dalili, ba neman dukiya ba, ba kai wani saƙon Allah ba, ba kowa ba, ba komi ba, ka rabu da su ba daidai ba ne ba. Eh? Kun ji addinin mu ko? To ina kuma ga irin masu zuwa cirani, wani zai je yawon bariki ba wani dalili, eh? Ko kuma ya je ɗan abin da ya samu ya kasa dawowa gida. Haka ya dace? Kaga bai dace. Addinin mu ba gefen da bai taɓa ba, sai dai in baka karatu ko baka sauraro. In kana karatu ko kana sauraro kana ji inda baka san ma yana lissafi ba sai ka ji shi. Amma muna tare? Sa'an nan abu na biyu daga cikin abin da hadisi ke karantar da mu shine mustahabi ne idan ka tafi wani wuri domin biyan buƙata, ka je kasuwa ne, ka yi tafiya ne gaisuwa, ka je kaza, ka je kaza, to kana gamawa ka dawo gida. Musamman ma Musamman ma